Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Jaridar intanet ta Daily Nigerian ce dai ta fara wallafa rahoton cewa gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje na yunƙurin tumɓuke shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da rashawa Muhuyi Magaji Rimin Gado ta hanyar amfani da 'yan majalisar dokokin jiha. Jaridar ta ce wata majiya mai tushe ta shaida mata cewa gwamnan na so a tsuge Muhuyin ne saboda ya shiga lamarin da ya shafi iyalansa. Daily Nigerian ta ci gaba da cewa akwai wata wasiƙa da ta samu mai ɗauke da sa hannun Muhuyin da kwanan watan 10 ga watan Yunin da muke ciki, inda ya nemi kwamishinan ayyuka na jiha ya bayani kan batun samar da cibiyar kula da masu ciwon kansa da gwamnatin Kano ta yi. Yayin da wasu rahotannin kuma ke cewar shugaban hukumar ya kasa gabatar da wasu bayanai game da hukumarsa. Waje guda kuma wasu bayanan na cewa hakan ba komai ba ne face bita da kulli irin na siyasa. Dangane da wannan zargi dai mun tuntuɓi Muhuyi Magaji, amma ya ce ba zai ce komai ba a kai. Sai dai wata majiya ta tsegunta mana cewa tuni aka aikewa da Muhuyin takarda daga majalisa domin sanar da shi cewa za a shiga binciken hukumar. Kazalika a wata tattaunawa da Muhuyin ya da manema labarai wadda shafin Facebook na Alisan mallakar hadiminsa ya fitar, ya nuna Muhuyin na yin gugar zana kamar haka.
Wanda muke aiki da su a gwamnati su fahimce ni, ba ina yin wannan abun ba ne dan ni kaina ko dan abin duniya. Duk mutumin da yake tunanin ni Muhuyi Magaji Rimin Gado zai iya intimidating dina saboda abin duniya, ya wahalar da kansa wallahi. Zai iya min barazana saboda abin duniya, mukami ba zai sa ni wani tunani in ce wai bari in zama compromise ba. Amma haka kawai wani mutum ya rinka tunanin cewar a'a, saboda dalili na ko dangantaka ta da gwamnati ba za a bincike ni ba, ko kuma wannan hukuma kar ta bincike ni, in dai ni nake wannan ciyaman din ko na awa ɗaya ne, wallahi tallahi ba zai samu nasara ba. Kuma duk mutumin da yake ganin wai ni na kankama kujera, tun da nake fita ban taɓa fita da gidan nan yi tunanin zan dawo in da wannan kujera ba. Ƙalubale da nake samu daga gwamnatoci, daga wanda suke cikin gwamnati, wanda suke ganin cewa wannan gidan a ya danganci gwamnati, kada ai kaza, kada ai kaza, su ma su daina wahalar da kansu.
Muhuyi Magaji ya kuma ƙara da buƙar ƙirji yana mai cewa ai ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi.
Na farko, ban tsoron cirewa, ban tsoron ka kama ni ka daure ni, ban tsoron duk wani abu wanda kake wanda to a nan gaban ki an taɓa ba da warrant aka ce a kawo wani saboda ina bincike. So nawa aka sati ina for contempt, ban daina ba. Kuma na faɗa, duk wanda ya san ina zuwa gidansa maula ko nema ko wani makamanci haka, in ya rufa min asiri, Allah ya tona nasa. Abinda na sani, ina iya gwargwado a commission ɗin nan. Ba zan ce miki ni ban taɓa zuwa na nema commission ɗin nan taimako ba, kuma ba zan taɓa cewa ina buɗawa, tunda gwamnati ba ta iya ba mu abin da duk za mu iya yi ba. In aka zo aka bincika, za a iya gane cewa aikin da nake a nan gurin, na taɓa zuwa na nemo ne dala 100,000 aka kawo kashe gidan nan. Kuma ina nemo abubuwa a nan gidan ake yi, Allah ya sani, wanda muke aikin nan da su sun sani. Amma a karan kashin kaina, yes, akwai mutanen da suke min abu personally, su ne min, nagode musu. Amma ni je don wannan aikin ban yi shi don ya bani wani abu ba, kuma ba na tsoron wani abu da zai zo ya same ni. Kuma albishirin da zama mutanen Kano, ko na bar anti corruption yau, ni lauya ne mai zaman kanshi, sannan ina da chamber, ina gyaranta, sannan Police Act ta yadda mutum ya kafa ya zama private detective, already muna apply. Sannan zan iya zuwa federal government nemo application, nemo PS da zan iya amfani da ita in yi wa al'umma hidimar da nake musu ana.
Dangane da zargin gwamnatin Kano na shirin amfani da majalisar wajen tsige Muhuyi daga kujerarsa, ya sanya na tuntuɓi shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar Kano, Alhaji Labaran Abdul Madari, sai dai ya musanta zargin, yana mai cewa koma menene idan lokaci yayi za a ji.
Ya ka sani na tsakanin Allah ban san an kawo wata takarda ko wata magana akan cewa kori shugaban hukumar mai cin hanci da rashawa jihar Kano Muhuyi Magaji Rimin Gado ba.
To amma akwai
Na gani a social media nake gani ana wannan magana.
Akwai wasu rahotanni da ke cewa wani kwamitin ku na majalisar ya aiki wa da ita hukumar Muhuyin takardar cewa zai zo domin yin bincike.
To kasan akwai shi kwamiti da yake kula da anti-corruption jihar Kano, kuma wanda hakkinsa ne yake da alhaki a matsayinsa na kwamiti, shi yake da alhakin ya je ya oversight, ya bincika, sannan kuma ya kawo gida rahoto. To amma shi ma bana jin, tun da gaskiya ban sani ba, abinda ban sani ba ba zan magana a kai ba. Ni na gani a social media ana ta wannan maganganu. Duk mai haƙuri, majalisa za ta shiga zama daga nan zuwa Friday, duk wani abu da yake ciki ai zai fito, kuma zan baka bayani full.
Game da kirarin Muhuyin kan masu yi masa barazana kuwa, shugaban masu rinjayen ya martani yana mai cewa ko kaɗan bai dace wannan kalamai su fito daga bakin masanin doka kamar sa ba.
Shi ya shiga rediyo yana cewa ba wanda ya isa ya masa kaza ko ya masa kaza ko ya masa barazana. To wannan ai abu ne wanda shi ma bai dace ya yi ba, wanda kuma baya masa ka'ida. Dukkan mu sani cewa dokar kasa ce ta kawo constitution ne, akan tsarin constitution muke a Najeriya, kuma an kai abin da ba daidai ba dole doka ta hukunta ka. Amma bai kamata mutum ya shiga rediyo yana cewa ba wanda ya isa ko ba wanda ya sai masa barazana ba, wannan ba daidai ba ne.
To ko ina matsayar gwamnatin Kano game da wannan batu? Tambayar kenan da na mika ga kwamishinan yaɗa labaran jihar, Malam Muhammad Garba, amma bai amince ya ce komai ba. Yanzu dai kallo ya koma sama domin ganin hakikanin abin da ka iya faruwa a zauren majalisar dokokin Kano, matakar an kawo ƙudurin tsige Muhyin da ma martanin da zai yi a nasa ɓangaren. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.